لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Na'am.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Na'am.
فأما الزبد فيذهب
جفاء.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية.
الله أكبر.
العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد.
نعم.
العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa ta Bolari a cikin wannan gari na Gombe. Bahaushe ya ce Gombawa ɗiban fari. Akwai wani Batangale a kusa ya ce to billiri ɗiban biyu. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Gobe da ƙarfin Allah za mu ɗaura auren 'ya'yayenmu a wannan masallaci. 'Ya'yan shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe, Injiniya Muhammad Salisu Gombe, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Shi yasa kuka ga shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka, Fadilatu Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, da kansa ya zo ya zauna ya kasa ya tsare. Kwanan nan shugaba ya dawo daga ƙasa mai tsarki, daga babban taron Majalisar Musulunci ta Duniya gaba ɗaya ta Rabiɗa, wanda aka gabatar a headquarter duniya, Makka. Shugaba ya wakilci wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma a wannan babban taro, kuma shi ne malami guda ɗaya da aka ba dama ya gabatar da jawabi a wannan taro a madadin duk wani Ahlus Sunna da yake Afirka ta Yamma, kuma da Larabci aka yi jawabin. In an ce da Turanci za a yi ma za a yi. Kuma Turancin ba wanda aka sara da gatari ba. To muna addu'a shugaba Allah ya saka masa da alkhairi. Mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa na ɗaya, dattijo mai albarka, uba mai ba da tarbiyya, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, yana zaune kusa da shugaba ya kasa ya tsare. Babban daraktan agaji na ƙasa gaba ɗaya, an engineer by profession, Engineer Mustapha Imam Sitti, yau jar hula ya saka. Jar hula an kaga ya sako a ranar, to very dangerous. Za ka ga kowane ɗan agaji ya shiga taitayinsa. Duk da na fahimci jar hular ta yau akwai 'yar damuwa damuwa a ciki, saboda shi ne yara suka kasa. To amma dai ya zo ya kasa ya tsare. Akwai 'yan Kala Kato. 'Yan Kala Kato. Kullum ina maimaitawa, me yasa muke ce musu 'yan Kala Kato? Sai nake gaya muku tambayar da wani ɗan Kala Kato ya mun. Ya ce, me yasa kuke kira mu 'yan Kala Kato? Na ce akwai dalili. Ya ce menene dalilin? Na ce sallah asuba raka'a nawa kake? Ya ce raka'a biyu. Azahar fa? Ya ce huɗu. La'asar fa?
Ya ce huɗu. Magariba fa? Ya ce uku. Na ce isha fa? Ya ce huɗu. Na ce to kawo min aya a Ƙur'ani da ta ce a wa'annan raka'o'in da ka lissafa a waɗannan lokatai. Ya ce akwai ta. Na ce ta kwana gidan sauƙi, karanto. Sai ya karanto ayar alhamdulillahi fadirin samawati wal ardi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا. جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Na ce ɗan Kala Kato ya yi kyau, fassara ayar. Ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ce haka ne. Fadirin samawati wal ardi, wanda ya kago halittar samai da ƙasa. Na ce haka ne. Ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sa mala'iku suka zama 'yan aika suna kawo manzanni saƙo. Na ce haka ne. Ya ce mala'ikun nan masana akwai masu fiffike bibbiyu. Ya ce fiffike bibbiyu nan to sallah asuba kenan. Na ce to ci gaba. Sai wasu lasa akwai masu fiffike uku uku. To fiffike uku uku na ya ce sallar magariba. Na ce ba shakka ta fito. Na ce ci gaba. Ya ce waru ba akwai masu fiffike hurhudu. Ya ce to a zahar da la'asar da isha kenan. Na ce ai kuwa na fahimta. Na ce to amma ita ayar cewa ta fiffike biyu ba ta ce sallah asuba ba. Wa ya fassara maka cewa fiffike biyu na ana nufin sallah asuba ne? Ya ce malami na. Na ce wa ya fassara maka fiffike uku magariba? Ya ce shi dai malam. Na ce wa ya faɗa maka fika-fikan nan guda huɗu a zahar da la'asar da isha ake nufi? Ya ce malaminmu. Na ce to shi yasa muka ce muku ‘yan Kala Kato. Yanzu kai a aƙida ka annabi ba zai yi fassara ba ka karɓa, sai ka fassara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hadisai, kace baka yadda da su ba. Sai aka samu wani katon malamin ka kawai da kayan kirdada ya maka fassara, sai ka karɓi tashi. Ga fassarar ƙala Rasulullahi sai ka ƙi, sai ka karɓi ta ƙala. Na ce to yadda aka yi ka zama kenan ɗan Kala Kato, saboda haka ka bi fassarar annabi, ka karɓi fassarar ƙato. Kala Kato. Allah ka raba mu da sharrin Kala Kato.
Amin.
Na ce yan Kala Kato ina da tambaya guda 100 da zan musu. Na ce kuma na yi alkawari, ku shaida. Tambayoyin nan guda 100 ban ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa min tambaya kwara ɗaya tallin tal a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san in zan shiga zan samu 'yan rakiya. Akwai 'yan rakiya ko babu? Duk wanda yana cikin 'yan rakiya ya ce Allahu Akbar. To ku 'yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a. Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa, ban ce ku ansa biyu ba. Na yi tambaya guda 10 a garin Jega. Haka da ana rama nasu?
Wallahi har yau ba sato ɗaya.
Ranar Asabar da ta wuce. Tambayar nan guda 10 'yan Kala Kato har yau sun gagara ansa ko kwana ɗaya. Kofi. Tambayoyin da aka maka guda 10 ka gagara ansa ko kwana ɗaya? Wai sai kana maganar makwadaita ne mun je gidan gwamnati. Da Allah ka kalli gwamnan da ke yin jawabi, ka kalli Sheikh Bala Lau, da shi da Sheikh Bala Lau waye fi kama da mai arziki a cikinsu? Shugaba ma ka ɗebo da yawa, ka kalli gwamnan, ka kalle ni. Ni da shi wa fi kama da ya zo maula? Kai, aka ce ka yi so ofishin sakatare, magana ta girma sosai. Ka kalli gwamnan, ka kalli Alarama Nasiru Gondo, wa fi kama da ɗan maula cikin su? Sauna kira mani sha sha sha. Ka ansa tambayoyin da aka gabatar maka.
Me kai mu gidan gwamnati? Dan me ba za mu je ba? Waye zaɓe su? Ba ku an samu ba. Gwamnonin da shugaban kasa suwa suka zaɓe su? Kai dan Kala Kato kana zaɓe ne? Dan Kala Kato yana zaɓe? A can yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da ya ga yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a. Tun da Qur'ani kada yake aiki. Dan Kala Kato bai zaɓe. Shi kawai Kala Kato bai zaɓe. To don me zaka daɗe gidan gwamnati? Me zai kai ka? Za mu zaɓi mutum gwamna ne, ba za mu je mu masa wa'azi ba? Sannan ka saurari jawaban da aka gidan gwamnati da suka surutun banza. Gwamnan da kansa ya ce ku sa wa duniya ta ga me ya kawo malaman nan. Da aka saka sai aka ji Alaramma Nasiru Gwandu na kwararo ayoyi a gidan gwamnati, shugaba na wa'azi yana caji, gwamna yana zaune a gurin. Gwamna da kansa ya ce, Alaramma Nasiru, duk aljanun da ke gidan nan yau ka kore su. Ba aljanu kada ka kora ba, har da yan Kala Kato. Kamin wannan ranar da kwana 3 ko 4, shugaba sun je Villa sun ga shugaban ƙasa Tinubu. Sun je Villa, shugaba yana ciki, Sheikh Sani Yahaya Jingir yana ciki. Ko ƙarya nake? Da wasu malama da ba sai na ƙirga su ba. Yanzu nan wallahi ina zaune kamin na taso, sai ga wani ya zo wajen shugaba. Yanzu nan kamin na taso, sai ya ce Dokta wane wanda yana cikin tawagar da kuka je gidan shugaban ƙasa ya ce duk sanda na ganka dan Allah na ma godiya da addu'a. Shi sai ya ji kamar ma bai san ka a rayuwar duniya ba sai a ranar. Yadda ka tasa shugaban ƙasa kana masa wa'azi kamar ɗanka ka sa gaba. Duk abin da 'yan Najeriya ke so su gaya wa shugaban ƙasa sun rasa yadda za su gaya masa, kai ka kalli idanunsa gaba da gaba ka gaya mashi. Ɗaya daga cikin waɗanda aka je da su taron, sai shugaba ya ce in ka je ka gaya masa ba ni kaɗai na yi jaruntaka ba, shi ma ya yi jaruntaka, na yaba da jawaban da ya yi a taron. Shugaban da zai je ya ga shugaban ƙasa ya mai wa'azi, shi da nan ya je gwamnan jihar Niger, ɗan ƙauye, wai ka zo kana magana kwaɗayi ya kai su. Amma tambayoyi guda 10 ka ansa ƙwara ɗaya mana. Mun ce ka zo a yi maƙabala ka gudu. An je za a tutse ka. Amnesty International ta ce bata yadda ba, kai nasu ne, ba dama a taɓa ka. Matasa suka ce ko ba za mu je ba sai sun je, ka gudu kai Jos wajen yan uwanka. Ko bai je ba? Wajen wa? Yan uwan shi. Kun gan shi ko ba ku gan shi ba tare da su? Sun yi jawabi ko ba su yi jawabi ba? Suka ce shi wannan namu ne, kuma duk musulmai ba malamin da muka yarda da shi sai wannan, kuma duk malaman musulmai ƙarya suke faɗa, ga mai faɗin gaskiya. Kuma idan duk malaman musulunci irin wannan ne, to da mun haɗe mun zama abu guda ɗaya. Kenan wakilin su waye? Ba ku an samu ba. Wakilin su waye? Ya tafi wajen suwa? Ƴan uwan shi. Wai rana ta kama wata, coci aka fito ana addu'ar kusuful kamari. To da yake su ba yadda muke yi ake yi ba, sai shi babban ya wuce gaba, sauran suna bin shi a baya, yana ba da waƙa suna ansawa, yana danwa ya kama danwa, don Allah ka sake shi danwa danwa. Danwa ya je wajen danwa. To wannan yasa bamu da zaɓi sai dai mu aika maka challenge daga kan mimbari. Mun wuce Bauchi jiya, mun sake ba da guda 10.
Nawa kenan? Har yau ya kasa ansa ko kwara ɗaya. Matasa sun ce mun bi mun bi, wallahi kwara ɗaya gagar ansa. Yau za mu ƙara 10. Sun zama nawa? In muka haɗu mu sake nausa 10, sai mun kawo 100 da yardar Allah madaukin sarki. Sai kowa ya gane wannan wakilin 'yan bazata ne. Kullum na kan gaya musu kuma ka kalli fuskar sa da kyau, da fuskar musulmai ta kama ko da fuskar 'yan uwa. Ka kalli fuskar shi da kyau, da ka kalli fuskar sa kaga dan bazata. Ya zo a rushe musulunci ne. Allah sarki kama kara. Alaramma, tambaya ta 31. Kun san da mai wasu ke yaudarar mutane ba za a aiki da hadisi ba? Ai hadisan suna cin karo da juna ne. Sai wannan hadisin ya ce kaza, wannan hadisin ya karyata. Ya za a ce magana annabi shi? Ga sahabi ya ruwaito annabi ya yi fitsari daga tsaye a kusa da bola wasu mutane. Ga Aisha ta ce duk wanda ya ce annabi ya yi fitsari daga tsaye ƙarya yake, annabi bai fitsari daga tsaye ba. To wa za mu gaskata? Sahabin za mu gaskata ko Aisha? Kuma sun ce duk hadisan ingantattu ne. Dan labarin tambaye ka, Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi akwai ayar da ba ingantacciya ba?
Babu.
Kai da duka ingantacciya ce? Idan da irin wannan jahilcin naka da shi ake gane nasosi sun yi karo da juna, da Qur'anin ma sai mu ce karo da juna yake. Inda da irin wannan jahilcin naka ake yi. Ka san hadisan ne? Me ka sani a kansu? To bari mu zo Qur'ani mai girma da rama.
Na'am.
Ala rama.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Mu je gaba, mu je gaba.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
Mu je gaba, mu je raba musu su uku. In su huɗu ne sai a raba musu su huɗu. Allah ya ce amma da sharɗi idan ku mazan ba ku da ɗa, ɗan wanda kuka haifa da ita wannan matar da za ta ci gado, ko kuma ɗan ma da wata mata daban wacce kuka rabu da ita a baya ko ta mutu a baya, amma dai kun bar yaron yana raye, to idan ba wannan yaro a nan ne za a ba su 1 bisa 4. Wa in kana lakum waladun, amma idan kuna da ɗa, sai Allah ya ce falahunna as-sumunu mimma taraktum. Maimakon a kasa kashi huɗu a ba su kashi ɗaya, yanzu an samu abin da ake cewa hajabu naqalin. A rabon gado akwai abin da ake cewa hajabu naqalin, akwai hajabu isqadin. Yanzu nan gurin maimakon a ba su 1 bisa 4, to za a ba su 1 bisa 8 ne na dukiyar da aka bari. Sai Allah madaukin sarki ce min ba'di wasiyatin tusuna biha audain. Kuma bayan wasiya da kuka yi an cire wasiyar, ko bashi da kuka bari an cire bashin, to a lokacin ne za a raba a ɗauki 1 bisa 4 ko 1 bisa 8 ɗin a ba su. Kamar yadda su ma sai an cire wasiyar da suka yi ko an cire bashin da suka bayar. To sai Allah ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan. Amma idan aka samu mutum za a gaje shi gado irin na kalala. Me ake cewa gado na kalala? Shine mutum ya mutu bai bar asali ba, bai bar reshe ba, amma ya bar fika-fikai. Me ake nufi bai bar asali ba? Bai bar iyaye ba.
Na'am.
Me ake nufi bai bar reshe ba? Bai bar 'ya'ya ba.
Na'am.
Me ake nufi da ya bar fuka-fukai? Shine ya bar 'yan uwa maza da mata.
Na'am.
To duk wanda aka zo za a raba gadonsa, bai bar iyaye ba, bai bar 'ya'ya ba, sai 'yan uwa, wannan rabon gadon shi ake cewa rabon gado na kalala.
Na'am.
Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun, ko kuma mace ce ita ma za a raba gadonta gado irin na kalala, shine aw imra'atun wa lahu akun aw uktun, ko namijin ko macen, sai ya zama da yana da ɗan uwa ko kuma yana da mai ƴar uwa. To me za a raba?
فلكل واحد منهما السدس.
Sai Allah ya ce kowanne ɗaya daga cikinsu idan an zo rabon gadon za a ba shi 1 bisa 6. Kenan idan aka zo rabon gado na kalala, ‘yar uwa idan za a bata gado, me za a bata? Ɗaya bisa nawa? Bisa shida. Ɗan uwa idan za a ba shi gado, me za a ba shi? Ɗaya bisa nawa? Bisa shida. Saboda babu iyaye, sannan babu mai, babu 'ya'ya. Ba sani ba ko kun gane wannan saƙon da ayar ta isar.
Na'am, na'am.
To ana ramma, je ka ƙarshen Suratul Nisa'i akan boda. Yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala.
قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Yayi dan gari.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
To full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce yastaftunaka, suna maka fatawa ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kul, ka ce musu, Allahu yuftikum fil kalala. Allah da kansa yanzu zai ansa muku fatawa a cikin lamarin gado na kalala. Menene gado na kalala? Shine muka ce mutum ya mutu bai bar iyaye ba, bai bar mai ba, bai bar 'ya'ya ba, sai ya bar suwa? Sai ya bar 'yan uwa. Allah ya ce to yanzu zai ansa mana fatawa idan an zo rabon gadon ya za a yi. Sai ce inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, bai da ɗa kuma bai da iyaye, ba lokacin da za a rabon gado na kalala ba? Walahu uktu, amma yana da ƴar uwa, me za a bata? Falaha
فلها نصف ما ترك.
Sai Allah ya ce a bata rabin dukiyar da aka bari. Ban gane ba, ban gane ba. A waccan ayar, wa in kana rajulun yurasu kalalata, me aka ce a baya?
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
A waccan ayar Allah ya ce rabon gado na kalala, ‘yar uwa za a bata 1 bisa 6 ne. A wannan ayar sai ya ce rabon gado na kalala, ‘yar uwa za a bata 1 bisa 2, rabi za a bata. Can an ce a bata 1 bisa 6, nan an ce a bata nawa?
Rabi.
A bata rabi. 1 bisa 6 da rabi abu ɗaya ne ko daban-daban ne?
Daban-daban ne.
To wacce aya ta ce a bata 1 over 6, wannan aya ta ce a bata 1 over 2 idan an zo rabo na kalala. Kai dan Kala Kato, kenan mun samu cin karo ne a Qur'ani mai girma. Saboda haka Qur'ani a tattara a watsar, ba za a aiki da shi ba dan ayoyin Qur'ani sun ci karo da juna. Kenan da irin wannan dakikancin naka da zaka zo kana ɗauko hadisai, wannan hadisin ya ce kaza, ga wannan hadisin ya ci karo da shi. Idan da wannan dakikancin naka za a yi ga Qur'ani mai girma, Qur'anin ma da ba za a aiki da shi ba. Domin akwai ayoyin da a zahirinsu za ka ga sun ci karo da juna. Su ne waɗanda 'yan uwanka suke ja a coci suna cewa Ƙur'ani akwai karo da juna, suna karantawa suna batar da mutane. Sai dai su sun ce da sunan addini suke yi, kai kuma matsiyaci ka shigo da sunan rigar musulunci, amma daga ganin idanunka ɗan uwansu ne. Kenan idan aka gama musu hadisan da sunan suna cin karo da juna, kan me za a dawo?
Ba ku an samu ba. In an gama za a ce to Ƙur'anin ma mun gano. Shi ma ga ayoyi na cin karo da juna. Ɗan Kala Kato, idan ba za mu yi aiki da sunna ba, ya za mu yi moro da wannan matsala? Tambaya na ta farko kenan. Muna bin ka bashi daga nan zuwa shekara 50 ka ansa wannan tambayar. Eh, ai ba ma ja musu hadisi. Dan Kala Kato bai da hadisi ba. Ana ramma. Ci gaba da aya.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد
Dakata, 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 ɗan gari, dakata, ɗan gari. Allah ya ce fa in kanu aksara min zalika, idan ƴan uwan da aka mutu aka bari suna da yawa, to a tattara su gaba ɗaya, fahum shuraka'u fi sulus, sai a raba dukiyar kashi ɗaya uku, sai a ɗau kashi ɗaya a basu, a ce to wannan kashi ɗaya a raba musu. Kashi ɗaya za a ɗauka a raba musu. In ji wa? To amma wajen rabon ya za a yi rabon? Sai Allah ce fahum shuraka'u, sun zama partners fi sulus, a cikin sulus. To mu je waccan aya ta ƙarshe, ita kuma ya ta ce a yi?
فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Fa in kanu ikwatan rijalan wa nisa'an.
فإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Karanta musu aya. A wajen rabon gado na kalala, in ji Allah maɗaukakin sarki, a wannan aya sai ya ce fahum shuraka'u fi sulusi. A wannan aya sai ya ce fa in kanu ikwatan rijalan wa nisa'an, sai ya ce falizzakari mislu hazzil unsayayn. Malamai suka ce dan da aka ce fahum shuraka'u za su yi tarayya a cikin sulusi, to za a raba musu ne bitaswiya, daidai wa daida, da namiji da mace. Ba za a ba namiji rabon mata guda biyu ba. In su 10 ne, an bar 50,000, sai a ba kowa 5,000 5,000 suka rigarsa iska. Amma a wannan ayar sai Allah ya ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayni. Idan maza ne da mata, namiji a bashi rabon mace guda biyu. Kenan idan 30,000 aka mutu aka bari, maza a basu nawa? 20,000 20,000. Mata a basu nawa? 10,000 10,000. A waccan ayar ta ce a raba daidai, wannan aya ta ce a raba lizzakari mislu hazzil unsayni akan raban gado na galala, in an zo baiwa ƴan uwa raban su. To wanne za mu ɗauka mu yi aiki da shi dan Kala Kato? Za mu raba daidai wa daidai ne, ko kuma za mu raba lizzakari mislu hazzil unsayni? Ga ayoyi guda biyu a cikin sura ɗaya. Wannan a farkon surar ta ce a raba daidai, wannan a ƙarshen surar ta ce an zo rabawa a yi lizzakari mislu hazzil unsayni. Dan Kala Kato bakin arne, ka gaya mana cikin wannan ayoyin da wace za mu yi aiki, wace za mu jefar da ita. Kenan sai mu ce ba za mu yi aiki da Qur'ani ba, saboda Qur'ani yana cin karo da juna. Ya za ka yi ka warware wannan matsalar? Sai ka dawo ga sunna, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya suka yi? Sai suka ce ba cin karo tsakanin ayoyin. Wayannan ƴan uwa da ake magana a farkon wannan sura, ana magana ne akan ƴan uwa li'ummai. Waccan ƴan uwa da ake magana a kansu a ƙarshen sura, ana magana akan ƴan uwa shaƙiƙai. Wannan sai a applying ɗinta akan ƴan uwa li'ummai, waccan a applying akan ƴan uwa shaƙiƙai. Ba cin karo da juna. Qur'ani ba shi ya zo ya faɗa ya ce wannan li'ummai ba, ba Qur'ani ne ya zo ya faɗa ya ce wannan shaƙiƙai ba. A sunna aka samu, sunna ta warware matsalar. Ba wanda ya ce fasara ayar in sunna wata masara ta. Saboda haka wannan tambayoyin guda biyu ka ansa mana su daga nan zuwa sanda za a hura ƙaho. Ana rama. Tambaya ta 33. Idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ran shi?
Allah.
Gaskiya kuka faɗa. Ana ma ga aya, Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ya ce Allahu Allah ya tawaffal anfusa, shi ke karɓar rayuka, hina mautiha, yayin da za su mutu. Kenan idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ransa?
Allah.
In ji wa?
Allah.
Ana rama.
Na'am.
To ga kuma wata aya.
Na'am.
Hatta idza jaa ahaduhumul mautu.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
A dakata, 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 Allah rama. Dan tashi daga nan tukuna.
Na'am.
Dan tsallaka mana qul yatawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Na'am.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yatawaffakum malakul mauti, in kun zo mutuwa mala'ikan mutuwa ne ke karɓar ranku. Allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi yayi wannan assignment din. Waccan ayar ta ce wa ke karɓar rai?
Allah.
Wannan ayar fa? A da Allah da mala'ikan mutuwa abu ɗaya ne? Kenan an samu cin karo da juna. Ana rama.
Na'am.
Je ka suratul Nahl, allazina tatawaffahumul mala'ikatu.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah ya ce allazina, waɗanda, tatawaffahumul mala'ikatu, rundunar mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu, ɗayyibin, su same su akan aƙida, akan tauhidi, akan sunna, ba bid'a, ba Kala Kato. Ta yi mala'ikun suka zo, ya ƙulu da salamun alaikum, sai sun yi musu sallama su ce assalamu alaikum. Ita ko wannan aya sai ta ce al mala'ikatu, ba malaku ba, not singular but what? Plural. Al mala'ikatu, mala'iku ne, runduna ce ta mala'iku ke zuwa ɗaukar rai. To nan ba baki biyu ba ma aka yi, an yi baki nawa? To dan Kala Kato sai maka hujja da wanda mace Qur'ani ƙarya ne. Da zaka je kana ɗauko hadisai, wannan hadisin ya ce kaza. Jahili da kiki, ka tafi wajen malamai su karanta da kai. Kai ko shigowa ba kai ba, ba ne a maka ritaya. Eh, wanda aka yi ritaya ai ya babata. To amma ya malamai suka haɗa ayoyi? A ga tambaya. Da aka ce rundunar mala'iku ke zuwa ɗaukar ran, haka ne. Rundunar mala'iku ne ke zuwa. Wace aya ta tabbata ko ba ta tabbata ba?
Ta tabbata.
Ta tabbata. To a suka yaƙi, amma suna da kwamandan da ya jagorance su. Idan aka yi nasara a wajen magana, sai a ce kwamandan shi ya yi nasara. Shi yasa ake cewa General Murtala Muhammad shi ya kama Enugu lokacin da aka yi yaƙin basasa. Shi kada ya kama Enugu? Shi da wa? Bataliyar sojoji ko? To amma wa ya jagorance su? Shi. Saboda haka aka zo sai a ce waye nasara? Shi. Tun da shi ne jagora. A da Allah, da wancan mala'iku da yawa da wannan mala'ika guda ɗaya, ayoyin biyu sun haɗu ko ba su haɗu ba?
Sun haɗu.
To sai aya ɗayar sai na ce wane ne ya karɓi ran? Allah. Wa ya ba da umarni a karɓo ran?
Allah.
Wanda ya ba da umarni aka aikata aiki, wa ya aikata aiki? Shi ya aikata. A gwamnan Gombe idan ya zo da jawabi sai ya ce mutanen Gombe ku yaba da aikace-aikace da ne a garin Gombe, babban titin da ya taso daga ina zuwa ina ni na yi shi, gada da ta ni na yi ta. Ba shi ya yi ta ba?
Da Allah, gwamna ya taɓa shiga gireda ya je tura bishiya da wataƙila ko wajen aikin bai je ba, yana can ofis yana shan air condition. To amma waye ba da umarni aka yi aikin? Da bai ba da umarnin ba za a yi? Kenan waye yi? In ya ce shi ya yi, akwai wanda ya isa ya ja da shi? To Allah kuma shi ya ba da umarnin, akwai wanda ya isa ya ja da Allah ya ce ba Allah ne ya karɓi nan ba? Kenan ayoyin guda uku duka sun haɗu ko ba su haɗu ba? Akwai cin karo da juna a tsakaninsu? Babu cin karo da juna a tsakaninsu. Duk inda ka samu hadisai sun ci karo da juna, ba cin karo da juna ba ne. Ne ba malamai su warware maka matsalar. Sahabi ya ce ya ga annabi ya yi sallar rakatai fajar a masallaci, ya karanta sura Fatiha da sura. Aisha ta ce annabi ya yi sallar rakatul fajr a ciki, ta ce Fatiha ma ina ganin kamar da kare kai ta. Sai ya ce akwai cin karo a wayan nan? Ba cin karo. Sai mu ce idan za ka yi, in duk hadisan sun inganta, sai mu ce in za ka yi a cikin gida kai Fatiha, ba sai ka ja sura ba. In za ka yi a masallaci kai me? Saboda kowa ya faɗi abin da ya gani. Kenan lamarin akwai yalwa a cikin shi. Annabi ya yi fitsari a tsaye a kusa da wata bola. In an ce bola, akwai najasa a wurin ko babu?
Akwai.
Wataƙila in ya tsuguna najasa za ta taɓa rigar shi. Sai ya yi daga tsaye don ya tsaftace tufafin shi. Wancan sahabi ya gani ya ba da labari. Aisha kuma ta gan shi a cikin gida inda bai da matsala ya tsuguna, sai ta ba da labari. Akwai cin karo tsakanin hadisan? Sai mu ce idan inda za ka yi fitsarin, in za ka yi daga tsugune akwai najasa a wurin da za ta taɓa maka tufafi, ka yi da yaya? Idan za ka yi a cikin gida inda babu wannan matsalar, ka yi kaka. To me ya cin karo a ciki? Kai dan ba zata, ina bambanci, ina matsalar take? Ɗan Kala Kato. Kai ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta huɗu, kai ɗan Kala Kato. Ana rama. Je ga Suratul Baqara. Wallazina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Yawa.
والله بما تعملون خبير.
Ana rama, tsallaka can gaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Mu je gaba.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ya ce a wannan ayar, idan mutum ya mutu ya bar mata, za su zauna a gidan su yi idda wata 4 da kwana 10. A waccan ayar Allah ya ce idan mutum ya mutu ya bar mata, wasiya ce a bar matan su zauna a gidan shekara guda idda su. Nan wata 4 da kwana 10, nan ba shekara guda. Kina samu tuka da warware a Qur'ani? Dan Kala Kato. Kai dan Kala Kato. Ana rama.
Na'am.
Da Allah ka ƙara nausa masa tambaya ta
Ta biyar.
Ta 35.
Na'am.
Je ka Suratul Nur, azaniyatu wazani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. ولا تأخذكم بهما في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
To dakata da rama, je ka cikin Suratul Nisa'i. Wallati yatina alfahishata min nisa'ikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Fa in shahidu.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Ayat da Allah ya fara karanta mana, Allah ya ce mazinaci namiji da mazinaciya mace, in an kama musu, a musu bulala nawa?
مئة جلدة.
Mi'ata jalda, bulala 100 ko? Ayat da ya karanta mana a Suratul Nisa'i, Allah ya ce wallati yatina alfahishata min nisa'ikum, wayanda aka same su da zina a cikin matayenku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaidu guda huɗu. Fa in shahidu, idan shaidu guda huɗu suka shaida, ba bulala 100 za ku musu ba. Fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin ɗakin su, a hana su fita waje, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai sun mutu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya sama musu wata mafita. Wannan ta ce bulala 100, wannan ta ce a tsare, sai ayi me? Idan baka kawo suna don warware wannan matsalar ba, wace aya ce ta kare ta wata a cikin su? Bulala 100 za a yi, ha? Ko tsare su za a yi a ɗaki har sai su mutu? Dan Kala Kato, tun da ka ce ba buƙatar wata sunna, ba buƙatar komai da za a fassara Qur'ani da shi, zahirin ayar kawai za a kalla. Ya za mu yi wa'in ayoyin guda biyu? O nan ma ba da ansa. Ana nan ma sake nausa masa ta shida, ta 36. Je ka Suratul Muminun. Sai ka nausa ka je can dab da bakin boda. Allah ya ce fa iza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce fa iza nufika fi sur, idan aka yi busa cikin ƙaho, busa ta tashin alƙiyama, masu laifi fala an saba bainahum yawma idhin, rana kuma babu dangantaka, wane yayana ne, wane babana ne, wance uwata ce, wane ƙanina ne, wane kawuna ne, wane baffana ne, wace ya kumbo, wace ya gwalgwal. Ba wannan, inji Allah, ba wannan. Wala ya tasa'alu, sannan ba za su riƙa tambayar juna ba. Wala yas'alu ba'dhum ba'dha, ba za su sashin su ba zai riƙa tambayar sashi ba, ba sa tambayar juna, inji Allah, a filin kiyama idan an yi busar ƙaho, shi ma ya tambayi wannan, babu wannan, inji Allah. A ina muka samu wannan ayar?
Qur'ani mu'minun.
Ana ramma.
Na'am.
To je ka cikin Suratul Safati, uhushurul ladzina zalamu wa azwajuhum, kai su ta jahannama.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
Mu je gaba.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sai Allah ya ce
ما لكم لا تناصرون.
Bal bal.
بل هم اليوم مستسلمون.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
أقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Kazo. Can an ce wala yatasaalu, dan kuma aka ce fa aqbala ba'dhum ila ba'd yatasaalu. Wace aya ta ce la yatasaalu, wannan kuma aya ta ce yatasaalu. Kai dan Kala Kato, sai ka ce an samu cin karo. Wannan aya ta ce ba sa tambayar juna, wata aya ta ce suna tambayar me? Juna. Wannan ne abin da Kiristoci ke karanta wa mutane a coci, contradiction in the Holy Quran. The Holy Quran says La yatasaalun. They cannot question one another. Why in another chapter he said wa hum yatasaalun? They question one another. Which one is correct? Which one is wrong? Haka za ka fasa yana muzurai da ido. To shi ne abin da wannan ba zata yake wa hadisan annabi. Wannan hadisin ya ce kaza, wannan ya ce kaza, an samu cin karo da juna. Yana fiki fiki da ido sai ka ce dan wuta. Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd.
يتساءلون.
Sashin su ya fuskanci sashi. Ya tasa'aluna, suna tambayar juna. Can an ce la ya tasa'aluna, ba sa tambayar juna. Dan Kala Kato, which one is correct?
Na'am.
Idan irin approach ɗinka na jahilai za a yi wa Qur'ani, irin wanda kake yi wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ana rama.
Na'am.
Ka san dan Kala Kato matsiyaci, taurin kan tsiya ne da shi. Tambaya da muka masa?
Shida. Shida.
30 da nawa?
Shida.
Dan Kala Kato.
Na'am.
Kala
Ƙato.
Shekaran jiya na ji wani dan Kala Kato yana cewa ɗan Izala sun yaudare ku da ayi magana wai su Ahlus Sunna ko kuna yin bid'a. To ai bid'a nan Allah yana son ta, ya ma yaba ta a Qur'ani mai girma. Dan Kala Kato ba. Wai biɗa, wai Alqur'ani mai girma da kansa ya yaba biɗa. Ana rama.
Na'am.
Murƙusa masa tambaya ta 37.
Na'am.
Yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول.
Yawa.
وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله
Laha hadisa. Allah ya ce yawma izin, a wannan rana, ranar tashin alkiyama, yawaddu allazina kafaru, kafirai suna buri, waɗanda suka kafirce, wa asawur rasula. To fa, bayan sun kafirce kuma suka yi mai wa asawur rasula, suka saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzo.
A ranar za su rinka yin buri, law tusawwa bihim al-ard, ina ma ƙasa ta haɗe su, ina ma a mai da su ƙasa a sheƙe su kamar yadda aka yi wa dabbobi. Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha, ba sa ɓoye wa Allah magana, ba su yi wa Allah ƙarya. Ranar gaskiya da gaskiya, keke da keke za su gaya wa Allah, ba ƙarya a wannan ranar. Ba me?
Ba ƙarya.
Ba ƙarya. A ina muka ga wannan?
A Qur'ani.
A Ƙur'ani mai girma. A cikin wace sura?
Nisa'i.
Suratul Nisa'i. To Allah ran mata shi daga Suratul Nisa'i.
Na'am.
Kai tsalle ka dirka ka shiga Suratul An'ami.
Na'am.
Wa yawma nahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi.
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
A ba nan ba da rama wannan, kamar ka dan tsallaka ka shiga Furqan. Summa lam takun fitnatuhum.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Ci gaba, ci gaba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Sai Allah madaukin sarki yana maganar kafirai idan an tada su ranar tashin alkiyama. Allah ya ce summa lam takun fitnatu. Bayan Allah ya tambaye su akan waɗanda suke bauta ko ba bayan Allah, Allah ya ce jarabawa su a ranar bata zama ba, fitinar su a ranar bata zama ba, illa an kalu, face sai suka ce tallahi rabbina, wallahi rabbina. Ku saurara ku ci, mun rantse da Allah ubangiji mu, har da rantsuwa, ma kunna mushrikin, ba mu yi wa Allah shirka ba.
Mushrikai ne fa. Da Allah sun kwanta da ƙarya ko ba su kwanta da ƙarya ba? Wata aya ta ce ba za su yi ƙarya ba ko? Wannan ayar kuma ta ce me?
Sun yi ƙarya.
Ga ƙarya sun kwantara. A Allah ya ce unzur ka kalla kaifa kazabu ala anfusihim, yadda suka yi ƙarya wa kawunansu.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Abin da suka kasance suna kirkira kuma ya ɓace musu a wannan lokaci. Wata ayar an ce ba za su yi ƙarya ba, wannan ayar an ce su yi kwantar ƙarya har da rantsuwa. Kenan an samu cin karo a Qur'ani. Dan Kala Kato. Kenan cin karo aka samu a cikin Alƙur'ani mai girma.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم.
Yawa.
وقدموا لأنفسكم. واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah madaukin sarki ya ce nisa'ukum harsul lakum, matayenku gonaki ne a gare ku, fatu harsakum, ku zai kewa gonakin ku anna shi'tum, duk ta yadda kuka ga dama. Sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wani muhimmin abu domin kawunan ku. Sai Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaquhu, gane za ku gamu da Allah, wa bashiril mu'minin. Allah madaukin sarki ya ce kai wa mu'mine bishara. Da Allah, Allah ramma tambaya ta fura za mu shi. Allah ya ce matan ku gonakin ku ne, fatu harsa kuma anna shi'tum, gonar ku ku zo mata ta inda duk kuka ga dama. Sai mutum ya sadu da matarsa ta dubura, wannan ayar ta kare shi ko bata kare shi ba?
Ya kare shi, an nashi.
Ta kare kato. A ya Kala Kato kenan kuna da ayar da ta ce a sadu da mata ta dubura a dakikancin kuna yan Kala Kato. Tambayar Kala Kato nake yi. Ta ce fatu harsakum an na shi ito, ku zai kewa gonakin ku ta inda kuka ga dama.
Anne shi ito.
Kenan wannan ayar dole sai ka kawo sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fassara maka wannan ayar. In ba haka ba za ka fada cikin halaka. Kai dan Kala Kato, mun samu nawa?
Da takwas.
Da tara.
Na'am.
Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku kaddamar da wani abu muhimmi domin amfanin kawunan ku.
Na'am.
Menene abin da za a kaddamar din? Saboda babu buƙatar hadisi. Kai dan Kala Kato, me za a kaddamar? Wa qaddimu li anfusikum, ku kaddamar don amfani. Me za a kaddamar dan Kala Kato?
Na'am.
Mun samu 30 da nawa?
Tara.
Ga ta cikon 40 alarama. Je ka cikin suratu Hud, ku ce Allahu akbar. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi.
جاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Yawa.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
Full stop, full stop, full stop, full stop alarama. Kai ku ce Allahu akbar. Dan Kala Kato, ga tambaya ta cikon 40 goma na yau. Daga nan har shekara 50 muna jiran ansa. Annabi Lut, jama'arsa sun ji labarin an yi bakin samari a gidansa, ai suka taho da gaugawa don su kama wayannan samari su je su yi luwaɗi da su. Allah ya ce wa min qabli kanu ya'maluna sayyi'at, kamin su zo ɗin nan sun kasance suna aikata mummuna abu, shine luwaɗi, saduwa da maza ta baya. Annabi Lut sai wata magana, kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, haula'i banati, Ga ƴaƴana nan mata, hunna adharu lakum, su suka fi tsarki a gare ku. Dan Kala Kato, yanzu kai a wajenka da aka zo ana neman samari a je a yi luwaɗi da su, sai annabin Allah ya ce a'a, a ƙyale samarin, a ɗauki ƴaƴansa mata a je a yi luwaɗi da su, shi fi tsarki. Abin da aya take nufi kenan. Kai dan Kala Kato, fassara mana wannan ayar. Annabi ya ce, ya qaumi haula'i banati hunna adharu lakum. To me yake nufi? Sai ka koma an fassara maka, sai ka dawo gaba malamai da suka sha sunna a fassara maka mai annabin Allah yake nufi. Allah ya kiyaye ba su ‘'ya'yansa mata. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Abin da yake nufi, ga ‘'ya'ya nan mata cikin al'ummar ku, ku je ku aure su, ya fi tsarki akan ku zama ‘'yan luwaɗi. Me yasa yake ‘'ya'yansa mata? Domin shi annabi ne, annabi kuma uba ne a cikin al'ummarsa, da yadda ya haifa da wacce bai haifa ba, shi ubanta ne. Ka samu fasarar za ka yi fassara mana wannan ayar daga nassin ayar, ba tare da ka nemi taimako daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fassara mata. Mun baka shekara 50, wayannan guda 10, tilka asharatun.
تلك عشرة
Kamila. Yau ma mun ƙara maka guda 10, yanzu mun samu guda nawa? A wa'azi na gaba ku jira mu ku ji sauran guda 10 da za mu cika guda 50 da yardar Allah. Dan Kala Kato, sai mun ba tambaya guda 100, ɗaya kawai muke so ka ansa cikin tambayar guda 100. Ran da ka ansa ɗaya, mu ma za mu faɗo a yi da mu. Danwa ya kama danwa, don Allah ka sake shi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sai aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika يتنافس المتنافسون.
وفي ذلك
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai ba tashi ba, ba kun ce sai gari ya waye ba? Kun shirya sai gari ya waye? Duk wanda ya shirya sai gari ya waye ce Allahu akbar. Za mu yi ta murzawa mu ga kamin garin ya wayewa zai fara gudu. Akwai shugaban ƙungiya na ƙasa baki da yana nan, zai hau wannan mimbari da yardar Allah. A ci gaba da bugawa, forward ever, backward never. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala, wa'azina nan za a ci gaba bi iznillahi ta'ala.